Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Sudan ta Kudu na fama da rikici na kawar da wata ƙabila daga doron ƙasa, kuma yana dab da kaiwa matakin kisan ƙare dangi. Za mu ji irin ukubar da mutanen Yazidi suka fuskanta a hannun mayaƙan IS yayin da BBC ta zanta da wasu ƙananan yara biyu da suka tsere zuwa Jamus domin su samu su tsira. A daren yau kuma ake rufe filin jirgin saman Abuja na Najeriya domin aikin gyaran titin da jirgin ke sauka. Sai dai matakin bai yi wa fasinjoji daɗi ba. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Sudan ta Kudu na fama da rikici na kawar da wata ƙabila daga doron ƙasa, kuma yana dab da kaiwa kisan ƙare dangi. Rahoton, wanda ya ce sojojin ƙasar na kaiwa fararen hula hari da gangan, sakamako ne na wani bincike da aka ɗauki watanni 7 ana yi game da abin da ke faruwa a cikin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cewa dubban ɗaruruwan mutane na fuskantar yunwa a cikin ƙasar. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Yadda ake jefawa 'yan Sudan ta Kudu kayayyakin abinci da suka hada da hatsi da wake da man gyaɗa kenan. Gundumar Liya na daga cikin yankunan da suka fi fama da fari, kuma tuni mutane suka fara mutuwa da yunwa.
Kwana na 4 a nan ina jira na samu abinci. A ƙarshe dai yau na samu, na ji daɗi sosai.
Wani sabon rahoto ya ce dukan ɓangarorin na amfani da rikicin a matsayin hanyar kisan ƙabilanci da fyaɗe da sata da ma lalata kadarori. Har wa yau ya kwatanta yadda manyan jami'an gwamnati, ciki har da shugaba Salva Kiir, ke amfani da kalaman nuna ƙiyayya. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi gwamnati da hana ƙungiyoyin agaji kaiwa ga mabukata. Suna amfani da yunwar da fararen hula ke fama da ita a matsayin wani makamin yaƙi. Kuma wannan, in ji rahoton, ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Binciken ya karkare da cewa dakarun gwamnati ne suka aikata yawancin laifukan cin zarafin, kuma ya yi gargaɗin cewa muddin ba a hukunta masu laifi ba, to Sudan ta Kudu za ta ƙara samun koma baya. Gwamnatin Sudan ta Kudun dai ta musanta cewa ana aikata kisan ƙare dangi da ƙoƙarin kawar da wata ƙabila. Shugaba Salva Kiir ya yi kiran wata tattaunawa ta ƙasa. Sai dai kuma babu wasu alamu da ke nuna cewa duka ɓangarorin za su ajiye bambance-bambancensu a gefe domin warware matsalolin.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yayin da ake fatattakar mayaƙan ƙungiyar IS daga wuraren da suke da ƙarfi a ƙasar Iraki, girman ta'asar da suka tafka na fitowa fili, musamman akan mutanen Yazidi. Mutanen Yazidin dai 'yan ƙabilar Kurdawa ne, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce su ne mutanen da aka yi wa kisan ƙare dangi a kansu. Wasu daga cikinsu dai sun yi ƙoƙarin tserewa zuwa Jamus, kuma BBC ta gana da su. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
Wannan wani ɓoyayyen waje ne a yammacin Jamus. Mata da yara 'yan Yazidi 80 ne yanzu ke zaune a wannan gidan bayan musgunawa da fatattakarsu da ƙungiyar IS ta yi daga arewacin Iraki. Masu tsaurin kishin Islaman sun kama waɗannan yaran biyu lokacin ɗaya na shekaru 14, ɗayan kuma 16, inda suka tura su wani sansanin sojoji domin samun horo.
Ana ba mu horo ne na makamai. Mun koyi yadda ake sanya albarusai da kuma harba makami. Ana ba mu horo mu zama sojoji.
Don mu koyi harbe mutane, sun kai mu wasu manyan kaburbura inda ake da gawarwakin musulmai, maciya amana da masu yi wa gwamnati leƙen asiri ko waɗanda ke shan ƙwaya. Sun ce mu yi ta harbin gawarwakin don mu saba.
Bayan shekara ɗaya ne kuma wani ɗan sumogal ya taimaka musu tserewa daga sansanin.
Wayyo Allah na,
Na san yana da haɗarin gaske, amma babu wani abu da ya rage da za ka ji tsoro. Mun ga mutuwa da idanunmu, mun ga yadda suke kisa.
Sama da 'yan Yazidi 1,000 ne jihar Baden-Württemberg ta ƙasar Jamus ta baiwa mafaka. A nan za a iya kwantar musu da hankali har su manta da mummunan halin da suka shiga.
Kuma idan ma suna son su zauna, za a ba su damar sake wata sabuwar rayuwa. Babu abin da ya fi gida daɗi, amma yanzu aƙalla za su yi nesa da masu tsaurin kishin Islama da ke ƙoƙarin kawar da su daga doron ƙasa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Fiye da mutane 30 aka kashe a wani hari akan wani asibitin sojoji a Kabul, babban birnin Afghanistan. Jami'ai sun ce wasu maza huɗu da akalla mutum guda sanye da jigidar kunar bakin wake ne suka kaddamar da harin. Jami'an tsaron Afghanistan sun kawo ƙarshen ƙawanyar da aka yi wa asibitin bayan sa'o'i da dama ana artabu. Ƙungiyar IS ta ce ita ta kai harin. An nemi hukumomin Afirka ta Kudu da su bayyana a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya a watan gobe saboda rashin kama shugaban Sudan Umar al-Bashir. Shugaban na Sudan dai ya musanta zarge-zargen aikata kisan kare dangi da kuma laifuka a kan yankin Darfur. A watan da ya gabata ne wata babbar kotu a Afirka ta Kudun ta daƙile wani yunkuri da gwamnatin ƙasar ta yi na janyewa daga kotun ta ICC. An garkame magajin garin Dakar, babban birnin Senegal, a gidan kaso saboda zargin wadaƙa da kuɗaɗen al'umma. Khalifa Sall ya musanta zargin bayan wani bincike da aka gudanar na ɓacewar wasu kuɗaɗe har sama da dala miliyan 2. Sai dai ya ce siyasa ce kawai a ƙasasa. Ana masa kallon wanda zai iya tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 2019. To a daren yau ake rufe filin jirgin saman Abuja a Najeriya tsawon makonni 6. Hukumomin ƙasar za su yi amfani da wannan lokacin domin yi wa filin jirgin saman gyare-gyare a titin da jirgin ke sauka. Ga rahoton Ibrahim Isa.
To yanzu dai za a iya cewa aski ya zo gaban goshi dangane da shirye-shiryen da mahukunta a Najeriya ke yi don rufe wannan tashar jirgi na Nnamdi Azikiwe don yin gyara sai bayan makonni 6 kafin a sake budewa. Tuni jirage sun fara karya linzami zuwa Kaduna, inda suke sauke fasinja da ɗaukar su, yayin da a nan kuma mahukunta suka tanadi motocin da za su kwashi fasinja su kai su Kaduna su shiga jirgi a can, waɗanda suka sauka kuma a ɗebo su a kawo su Abuja. Kuma kamar yadda ana iya jin hayaniya, wannan alama ce da ke nuna cewa harka ta fara tsayawa cik a wannan tasha. Galibin direbobi ne da suke faɗa akan fasinja, tukunna ba su samu wato ma waɗanda suke neman motocinsu ba. Ba duka dai kamfanonin jirage ne suka amince da sauka a Kaduna ba, saboda irin su jirgin Birtaniya British Airways da makamantansu su sun zaɓi su sauka ne a Lagos, in banda jirgin ƙasar Habasha wato Ethiopian Airlines wanda yanzu ya sauka a garin Kaduna, sai kuma sauran jirage. Amma mahukunta sun ce ba su fidda rai ba, sannan a hankali sauran manyan jiragen watakila su sauya shawara su ma su koma suna sauka a Kaduna. Mun tattauna da wasu daga cikin ma'abota wannan tasha, wato wanda suke rayuwa kama daga direbobi zuwa masu sana'a, don jin yadda wannan mataki na rufe tasha ya shafi rayuwarsu.
Eh to, abin da zai faru shine yawanci in dai zuwa ne ta ya zamanta saboda aiki a Abuja, in an ka je Kaduna dole sai mutum ya shigo mota kuma ya ƙara zuwa Kaduna ya ci gaba da abin da zai yi. Amma in dai mutum kaman wani lokaci da yake ina da family a nan Kano, to mafi ya zama sauƙi, abin sauƙi ne, saboda in ka sauka a Kaduna babu nisa zuwa Kano, a ce in daga Abuja ne zaka shiga anada mota ko kuma anada jirgin sama zuwa Kano.
Gaskiya ba mu ji daɗin haka ba, amma kuma ba yadda za mu yi tunda an ce za a rufe airport saboda a yi gyara ne.
To gaskiya wannan tafiyar ta zama dole dai sai a yi ta, amma ba cikin muna jin daɗi ba. Abinda muke fata, wadda gwamnati ta yi alkawali za ta yi aiki sati 6 ta dawo, to muna fata ta cika mana alkawali aka ƙare aiki kan sati 6 a dawo.
To yanzu kuma sai wasanni. An fitar da Arsenal daga gasar zakarun Turai bayan da Bayern Munich ta sake lallasa ta da ci 5-1 a daren jiya, yayin da ita kuma Real Madrid ta fitar da Napoli. A daren yau kuma Barcelona na fafatawa da Paris Saint-Germain. A yanzu Barcelona da 1, PSG na nema. Sannan Borussia Dortmund na karawa da Benfica. Yanzu haka dai babu, wato Dortmund na da ci 1, Benfica ita kuma na nema. A gasar Premier ta nan Ingila, Manchester City na fatan sake komawa akan gurbinta na biyu a tebur a daren yau. Sannan ya rage, wato ta rage tazararta da Chelsea yayin da take karɓar bakoncin Stoke a filin wasa na Etihad. City dai ya lashe uku daga cikin wasanninsa huɗu na ƙarshe da Stoke City ɗin. Yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.